Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A yau Prince yana zaune a gidansa cikin wata kujera sakar kaba ta hannu. Yana kallon ingarman dokinsa da yake kira da suna Sahib, wato aboki, wanda yake daga can ɗan nesa da shi. A tsaya faɗin cewa dokinsa Sahib mai muhimmanci ne da tsohon tarihi a cikin rayuwarsa ɓata baki ne. Kasancewar shine dokin da ya fara mallaka a rayuwarsa kuma wanda ya fi so cikin dukkan sababbin dawakansa. Dokin na cikin koren ciyayi da suka mamaye gidan daga koren shuke-shuke masu ban sha'awa da ƙayatar da idanun wanda duk ya kusanto su. Daga can gefe yana iya hangen dukkan wani motsi na hadiminsa wanda ya dukufa yana ta aiki. Saurayin da ke kula masa da dokinsa Sahib da sauran dawakan da ke cikin gidansa. Saurayin yana rage tsayin ciyayin gidan ne da inji, yana daidaita tsayin su yanda za su fi bada sha'awa, sannan kuma ya kwashe kashin doki da abin shara na musamman. A sa'ilin ba komai Prince Abdulrashid ke yi ba sai kurɓar sassanyen ruwan inibi a tambulan na gilas mai garai-garai. Yana tunanin yadda wasansa na gobe zai kasance. Wani wasan tseren doki ne wanda ya jima yana jiran zuwan lokacinsa, wanda ya yi masa kyakkyawan shiri ba don komai ba sai don kasancewar wasa ne da zai gama ɗaga darajarsa a duniyar wasan tseren doki da shahararsa a polo a ƙasar da yake yi wa polo tana biyansa, wato Argentina. A wannan wasan ne yake saka ran kaiwa sauran taƙi kaɗan ɗin da ya rage masa. Idan Allah ya sa ya yi nasara, zai samu ya kai matakin ƙarshe na ƙwarewa a wasan polo wanda ya daɗe yana harin kaiwa. Shi kansa Sahib kamar ya san shirin da ubangidansa ke yi akan fitarsa ta gobe da burinsa akan wannan wasan, don haka idan ka gan shi sai ka yi mamakin yadda yake annashuwa, sai harbin iska yake yi da haniniya cikin sabo da yanayin da kuma ƙoshin lafiya a tare da shi. Hausawa suka ce wai rana ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta ji kunya. Ko me aka sa wa rana, cikin yardar Allah zai iso kamar ƙiftawar ido. Gobe ne wannan rana da Prince Abdulrashid Kayin da Idris Akanni ke ta dakon zuwanta, wanda yake yi wa wannan babban shiri da kyakkyawan fata, wato ranar tsewon dawaki na duniya da Argentina ta shirya tsakaninta da sauran ƙasashen polo na duniya. Amma shin ba masu azancin magana sun ce mafarkai kamar ɗan da ba a haifa ba ne? Wani a haife shi a raye, wani kuma a mace ake haifarsa. Ba kowane fata, ba kowane buri ne yake tabbatuwa a lokacin da muke so ba, ko kuma muka tsara yiwuwar tabbatuwarsu ba, sai lokacin da Allah ya so ko ya ga damar tabbatuwarsu. Sahu biyu ne na mahaya dawakai zaka iya hange suna masu kallon juna sashe-sashe, sun jeri reras akan layi. Duka dawakai 10 ne a kowanne sahu. Nashi dokin yana tsakiyar sahun farko. Dawakan sun tsaya car da kafafuwansu suna kartar ƙasa da kofatansu gwanin ban sha'awa cikin ƙoshin lafiya, sai faman rangaji da harbin iska suke yi tsabar ƙoshi. Sai sheƙi suke yi kamar za su fashe saboda tsaftar da suke samu. Mahayan sun yi irin tsayuwar nan ta jiran umarni akan 'yan garmomin dawakan tseren doki na musamman waɗanda ake kira polo horses. Dawakan duka murɗaɗɗu ne kuma ƙosassu, sannan dogaye sambal. Kalolinsu sun haɗa da farare, baƙaƙe da ruwan ƙasa. Ga gashi ya layala a kansu, da ka gansu ka ga lafiyayyun dawakai rainon gidan gona saboda ƙoshinsu da cikar tsokar naman jikunansu. Waɗannan dawakai ana rainonsu ne musamman don wasan tseren doki, wato polo tournament, na kwatankwacin irin wannan da ake yi a yau, ko kuma don mallakar manyan sarakuna da masu kuɗin gaske da ke da sha'awar wasan tseren doki a matsayin hobby ɗinsu ko kuma sport ɗinsu. Irin waɗannan dawakan za ka samu ba a ko'ina ake kiwata su ba, kuma ba a sayar da su a ko'ina kamar yadda ake sayar da sauran normal dawakai na ƙasar Hausa. Su ɗin dawakai ne na musamman da sai a babbar ƙasa kuma hamshakiya a sha'anin wasan polo Argentina kaɗai ake kiwata su, wanda sanin kowa ne Argentina ta shahara fiye da kowace ƙasa a duniya in dai a sha'anin wasan polo ne. Gaba ɗaya mahayan nan suna sanye ne da kaya iri ɗaya wanda ya zame musu uniform na wasan tseren dawaki, wato fararen riguna masu kwala da farin wando, polo t-shirt da white trouser. Kamar da na faɗa a baya, tim ɗin mahaya dawakan guda biyu ne suka yi sahu-sahu suna masu fuskantar juna cikin jiran kaɗa ƙararrawa su fara. Kawunan su sanye da polo helmet, wadda ita ma fara ce kal da ratsin shuɗi kamar kalan kayan jikinsu, yayin da kafafunsu suke sinke cikin fararen takalma tsadaddu. Umarni kawai suke jira su kuma su fafari dawakunansu ta hanyar baiwa dawakan nasu umarnin tafiya, wato daga nan za a fara match ɗin. Mai bada umarni Ya duba lokaci a agogonsa, ya ga lallai lokacin da aka saka domin farawa ya cika. Ƙarfe 4 na yammaci ya cika daidai agogon ƙasar Argentina. Sai kawai ya kaɗa ƙararrawa. Wasan kuma ya fara da matuƙar ban sha'awa da burge idanun dubban masu kallo matuƙa gaya. Abin takaici, dokin kowa ya tafi, amma nasa dokin bai ko motsa ba. Sai ya tsaya yana kartar ƙasa yana mutsu-mutsu da alamu na ƙin son tafiya, babu gaira babu dalili kuma. Hasali ma dai doki Sahib bai taɓa yin irin haka ga ubangidan nasa ba tun da ya mallake shi, wanda hakan ya bashi mamaki matuƙa. A lokaci ɗaya kuma ya fusata shi matuƙa. Da kakkausar murya irin ta 'yan polo ya ce da dokin nasa, "Sahib." Sahib ɗin ya yi haniniya cikin amsawa, amma bai tafi ba, ya ƙara faɗa da sauti mai ƙarfi fiye da na farko, "Sahib, go!" Wanda hakan ya zama fusataccen umarni na biyu ga dokin da aka kira da suna Sahib. Abin da bai taɓa faruwa ga dokin ba, wato ubangidansa ya yi masa umarni sau biyu. Shi kansa dokin sai ya rikice. Abdulrashid ya kwashe shekaru yana kiwata shi cikin gata da kulawa da lafiyarsa da tsaftar jikinsa, kasancewar ya fi ƙaunarsa duka cikin dawakan da ya mallaka. Ba Sahib ne kaɗai dokinsa ba, dawakan hawansa sun kai guda shida, amma shi ne na gaban goshinsa, babu mai ganin soyayya da gatan da Sahib ke samu. A ƙa'ida duk bayan shekaru 2 sai ya sake lafiyayyen doki, amma shi wannan da ya kira Sahib abokinsa ne wanda bai taɓa sake shi ba. Kula yake yi da shi kamar ɗan cikinsa, kasancewar ya fito daga hannun daraja, wato hannun kakansa da yake matuƙar so, dattijo mai ran ƙarfe. Tun lokacin da kakan nasa ya yi masa kyautarsa har kawo yau yake son dokin nan sosai. Kakansa ya saya masa dokin ne a wani zuwa da ya yi musamman har ƙasar Argentina da kansa don ganewa idonsa yadda babban jikan nasa yake gudanar da wasan nasa na polo a lokacin gasar World Polo Championship, wanda shi ma an gudanar da shi ne a nan ƙasar Argentina. Haka yake ɓata lokacinsa da aljihunsa wajen kulawa da shi da lafiyarsa, kamar yadda yake kula da tasa lafiyar. Abincin da ake masa cusa da shi daban da sauran dawakai 'yan uwansa. Sannan yana da ƙwararren likitan dabbobin da ke duba masa shi. Wurin kwanan Sahib na musamman ne cikin duka dawakansa. Sahib yana kwana ne a cikin kwaran ciyayi masu taushi da ke cikin ɗakinsa. Mai kula da taje gashinsa da rage shi da gyara shi da yanke faratansa zaman dokin yake yi a gidansa dindindin. Ma'aikaci ne na musamman akan rainon kulawa da dawakai domin kawai kulawa da doki Sahib. Albashi na musamman Pareto yake lamushewa daga aljihun mai gidansa don kawai kulawa da hamshakin dokin nan nasa Sahib. Shi wannan saurayin ba Argentine ne, wani ƙwararren mai kula da dawakai ne wanda ya yi karatunsa da ƙwarewa musamman akan kiwon dawakai da kulawa da su. Umarni na biyu wanda ya fito cikin matuƙar fusata daga ubangidansa da dukan da ya yi masa da sandar polon da ke hannunsa, shi ya sanya doki Sahib yin fitar kibiya don bin umarnin ubangidansa. Ya daddage ya taka a guje ya bi bayan sauran dawakan har nan da nan kamar kiftawar ido ya cin musu. Daga nan mahayan suka saki ragamar dawakansa a guje da wani irin gudu mai gigitarwa. Helmet ɗin da ke kan kowannensu wadda ta rufe rabin fuskokinsu ta bar rabi a waje. Shi zai sa ka gane cewa Abdulrashid shi kaɗai ne baƙar fata ɗan Afirka a cikinsu kuma ɗan ƙasarmu ta Najeriya mai wakiltar haɗakar ƙasashen Afirka ta Yamma a wannan gasar. Baka jin komai na tashi daga ɓangaren 'yan kallo sashen 'yan Afirka sai ihun da suke yi na kiran sunansa da fito da usar cikin ambaton "Prince, Prince", suna masu ɗaga masa hannu cikin tarin ƙauna da ba da ƙarfin gwiwa. Duk da cewa dokinsa ya ɗan ɓata masa lokaci, amma ya zamo shine na kan gaba. Dokinsa ya yi wa sauran fintinkau. Duk da kasancewar dokinsa ya yi jinkiri daga farko, amma daga bisani dokin gudu yake yi baya ko sassautawa. Kamar ma ya fita a hayyacinsa ne, gudu kawai Sahib yake zubawa kamar zai tashi sama da shi, har shi da kansa ya sha jinin jikinsa cewa gudun da Sahib yake yi yau ya zarta kima. Gab da za su isa gol ne mummunan tsautsayi mara daɗin ji da gani mai muni sosai ya afku. Taki kaɗan kafin isar su ga gol, Prince ya faɗo ƙasa daga dokinsa sakamakon faɗuwar bazata da dokin nasa Sahib ya yi, alhali yana gab da isa gol. Nan da nan hankula suka tashi, 'yan kallo suka miƙe tsaye cikin alhini. Alƙalan gasa ma haka suka dakata, aka kawo gado, nan da nan aka ɗauke shi daga wajen zuwa asibiti. Bayan an fara bashi taimakon gaggawa tun a hanya kafin a isa asibitin. Karo na sau ba adadi da faɗuwarsa a doki a duk tarihin hawa dokinsa tun na ƙuruciya, bai taɓa faɗuwa ya ji rauni irin na wannan karan ba. Sahib ya raunata shi sosai. Bayan kwashe kusan shekaru masu ɗan dama yana wasan polo da shi a wurare daban-daban cikin ƙasar Argentina. Duk da ba shi kaɗai yake hawa ba, wato wani zubin yana hawa wasu dawakan bayan Sahib kuma lafiyayyu kamar sa, amma ya canfa cewa ya fi jin ƙaimi da sakewa da nishaɗi idan ya hau shi don yin wasan polo, kuma ya fi samun nasara idan Sahib ya hau.
Ko babu komai ya fito ne daga hannu mai albarka, hannun kakansa Sarki Abdulrashid Akanni. Buga wasan polo ya kasance abin da yake so a rayuwarsa, ya sha cin kofin zinari a wasan polo a ciki da waje a garuruwa daban-daban na ƙasashen duniya. Don haka wannan faduwar bazatan da ta faru yau da Prince ba 'yan Afirka kaɗai masoya Prince ta ɗaga wa hankali ba, har da su Turawan na Argentina, wato host country na wasan da ake gudanarwa, da mahukunta gasar na ƙasar Argentina. Wani hamshakin asibiti mai zaman kansa aka kai Prince Abdulrashid yake zaman jinya a can babu nisa da gidansa. Za ka yi mamaki idan ka ji cewa duka raunukan nan da ya ji a jikinsa har da karaya a ƙafa da hannu, saboda ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba, domin dokin nan sai da ya wulwula shi a sama sannan ya tiƙa shi da ƙasa, amma raunukan nan ba su dame shi ba. Haka zugin ciwon bai damu Prince ba, kamar subucewar kofin gasar nan na champion ɗin duniya a polo daga hannunsa, wanda da wannan tsautsayin bai faru ba yana saka ran zai cimma burin da ya daɗe yana son cimmawa a rayuwarsa. A can Lagos kuwa, Princess Fatima ta shigo da saurinta tana cewa mahaifiyarsa Hajiya Nene, "Ni me ya faru da kunnen Nena ne? Ana ta kiranki a waya tun ɗazu kina kallon ta ido huɗu amma ɗagawa ta gagara. Hala baki ji kiraye-kirayen da ake bane Nene? Tun daga falo nake jiyo ringing ɗin wayarki babu ƙaƙƙautawa. Nene, me ke damun ki ne haka yau? Tun safe nake ganin ki haka sukuku. Cikin tagumi da damuwa duk kin barkice." Princess Fatima ta ƙarasa shigowa ɗakin mahaifiyar tata cikin shiga ta alfarma ta 'ya'yan manyan sarakuna, ta faɗa wa mahaifiyarta Nene kalaman cikin taushin murya. Nene da ke gyangyaɗi akan daddumar da ta yi sallar walaha ta ɗago tana duban Fatima, fuskar ta fal da damuwa. A hankali ta buɗe ido sosai daga limshewar da ta yi musu, ta dubi doguwar ɗiyar ta Gimbiya Fatima, kyakkyawa ta ƙarshe, wadda ke tsaye a kanta da wayar Nena a hannunta da ta sunkuya ta ɗauka a gabanta. Har zuwa lokacin ana ta kira ba a ɗauka ba. Da sauri Nene ta ce, "Miƙo min wayar, Allah ya sa shi ne, bana cikin nutsuwa Fatima, saboda yau kwana 2 bai kira ni ba. Gyangyaɗin nan da kika ga nayi mafarkinsa nake yi, wai ba shi da lafiya. Daɗin daɗawa tun shekaran jiya rabon da ya kira ni, abin da bai taɓa yi ba kenan, jinkirta kira na a duk yanayin da yake ciki, ko da kuwa a ce yana kan doki ne." Fatima ta miƙa mata wayar sannan ta zauna a gefenta tana bata labarai. "Nene, jiya ne championship tournament ɗin su Hamma fa a can Argentina, ba shi da lokacin kansa kin sani. Na so in je kallo physically, baba ya hana ni. Tun ɗazu kuma na kunna TV don na kalla amma ba su nuno gasar ba. Ni kaina na damu." Ta ƙarasa faɗa da harshen Yarbanci, wato ita ma cikin damuwa take kwatankwacin ta mahaifiyarsu. Ba tare ta amsa wa Fatima maganar ta ba, Nene ta amsa wayar da ake ta yi mata babu ƙaƙƙautawa da sallama cikakkiya irin tata ta nutsuwa. Ta hanyar nema wa wanda ya kira ta amincin Ubangiji ba tare ta san cewa ƙaton Bayahude bane ke kiran nata, ba wai musulmi ba, ba kuma ɗan nata bane, duk kuwa da cewa da lambarsa ne aka kira ta. A wayar aka shiga yi wa Nena bayani da harshen da ba ganewa take yi ba. "Sunana Pareto, ina magana daga wayar Ubangidana, ya samu tsautsayi ne muna asibiti, ina son magana da magaɗin shi." Don haka sai kawai ta miƙa wa Princess Fatima wayar, ta yamutsa fuska ta ce, "Ungwanan Fatima, ki ji me wannan yake faɗa, ni kan ban gane ba." Ba dan ma ta ga lambar Argentina ba ce da ba za ta amsa kiran ba. A ka'idar Nene ba ta amsa baƙuwar lamba, amma kasancewar ta san cewa Abdulrashid yana can kuma yau kwanaki 2 kenan tana alhinin rashin kiran wayarsa da bata samu ba kullum. Domin duk halin da yake ciki baya kasa kiranta ko na minti 3 ne, shine yasa ta amsa wannan kiran da gaggawa. Dan jikinta ya bata akwai abin da yake damunsa. Maganar mintuna kusan 3 Princess Fatima ta yi da Pareto a wayar, ta fahimci me yake ƙoƙarin sanar da su. Wato Prince ya faɗo daga doki ya jikkata fiye da koyaushe, yana asibiti a kwance da karaya a hannunsa. Don haka Fatima sarkin raki sai kawai ta saki wayar a ƙasa, ta ɗora hannuwanta a ka, ta saka wa Nena kuka. Kasancewar Fatima mai tsananin so ce ga yayan nata kuma mai saurin kuka. Suna son junansu, suna kulawa da juna. Shigowar bare cikinsu ne dai karɓarsa sai a hankali. Nene na tambayar ta gaya mata me aka ce mata. Da ƙyar Fatima cikin hawaye ta ce, "Nene, Hamman Mawai ya faɗo daga doki ya ji raunuka a jikinsa, yana asibiti a can a kwance. An kira Daddy a gaya masa ba a same shi ba, shine aka kira ki." Subhanallah, abinda Nene ta faɗa kenan cikin kiɗimewa tare da miƙewa tsaye tana cewa, "Wanne doki?" Nan dai ta nemi fulatancin da take gwadawa akan Abdulrashid sautari yau ta rasa. Nene ba ta jure rashin lafiyarsa ko kaɗan, duk da yana jimawa bai faɗa a doki ba, amma ko ya faɗi baya jin wani ciwo na a zo a gani. Yaushe rabon da a ce mata yana kwanciya a asibiti ma? Ita kam ta manta, ko da ya faɗo daga doki bai taɓa kwanciya a asibiti ba, sai dai ya sha maganin ciwon jiki ya kwanta zuwa wayewar gari ya shiga harkokinsa, bai taɓa samun mummunan rauni irin wannan ba. Cikin damuwa ta ce wa Fatima ta yi mata booking flight mafi kusa.
Ta ce da kanta za ta tafi har can ta yi jinyarsa, tunda dama duk suna da visa na shiga Argentina don sun saba zuwar masa koyaushe suke so. Kasancewar a ƙasar Argentina Prince Abdulrashid ya mallaki gidan kansa. Iyayensa Taiwo da ɗanta na fara Hakim da ƙannansa mata 'yan biyu Firdausu da Fatima na yawan kai masa ziyara gidan. Kafin ya samu aiki a Qatar Refinery, ya raba rayuwarsa gida biyu tsakanin Qatar da Argentina. A Qatar penthouse gare shi wanda bai kai girman gidansa na Argentina ba, kuma babu dawakansa a can. Sai Princess Fatima ta ce ita ma dan Allah za ta bi Nene gun Hamma su yi jinyar tasa tare. Ta ce ba za ta iya zama a gida ba, alhalin bata san halin da Hamman ta ke ciki ba, damuwa za ta ishe ta. Don haka suka fara shirin tafiya ita da Nene. Princess Firdausu kaɗai da masu aikin gidan aka bari a gida, don za ta jira dawowar Daddy da kuma kulawa da gida, domin mahaifin nasu zai dawo a cikin satin, kada ya dawo gidan babu kowa. Kuma a gidansa kawai yake iya cin abinci, wanda shi ma ya tafi nasa medical check-up ɗin ne na lalurar shuga ɗin da ke damunsa a ƙasar Egypt. Wani abin burgewa da wannan gidan na su Prince Abdulrashid shine babu irin yaren da ba za ka ji ana yi a gidan su Abdulrashid ba. Cikin manyan yarukan nan uku, su da iyayensu biyu da ƙannansa mata, tsakanin Hausa, Fulatanci da kuma native language na babansu wato Yoruba. Duk babu wanda ba sa ji, kuma babu wanda ba sa yi, wato dai babu wanda ba sa yarawa a junansu. Nene Safa da Princess Fatima sun sauka lafiya a ƙasar Argentina a wani maraice na tsakiyar winter season. Ana tsaka da tsuga yayyafin ƙanƙara. Nene sanye take da hijabin ta ruwan ƙasa-ƙasa daga sama har ƙasa, yayin da Princess Fatima ke sanye cikin wasu blue royal outfit masu kauri. Kamar yadda aka riga aka tsara, hakan ce ta kasance. Yaron Safareto shine ya zo ya ɗauke su da wata ƙanƙanuwar mota Abdulrashid ɗin daga filin jirgi zuwa asibitin da yake. Fareto ya yi musu jagora har ɗakin da Prince ɗin yake a kwance yana jinya a asibitin ƙashi. Sanda suka shiga ɗakin barci yake yi sadida, don zugin haɗewar ƙashi ya ishe shi, hakan ya sa aka yi masa allurar bacci don ya samu sa'ida ya kuma huta da azabar. Nene da Princess Fatima suka taka suka isa gare shi, suka tsaya a kansa, suka ƙura masa idanu, suna kallon kyakkyawar fuskarsa da alhini a cikin idanuwansu. Daga bisani duk suka aje mayafansu akan kujera don yin alwala sauke sallolin da suka riske su a hanya. Har suka yi sallah suka idar, duk Abdulrashid yana bacci na ƙarfin allura, bai ma san da zuwansu ba. Pareto, wanda shine yake kula da shi a asibitin kafin isowar 'yan gidansu, shine ya kawo musu abinci na alfarma daga restaurant ɗin asibitin. Daga cikin provision ɗin da aka yi wa Injiniya Abdulrashid, duk irin abincin da yake so shi asibitin zai bashi, haka wanda ke tare da shi don kulawa da shi. Sai magariba sannan ya farka, yana buɗe ido a hankali, ya yi tozali da Nene a gefensa tana sallah. Nenensa dai, daidai lokacin da ta sallame sallar, wani kyakkyawan murmushi Prince ya saki yana faɗin, "Welcome my Nene, saukar yaushe haka babu zato, what a surprise." Sannan ya yunkura ya tashi zaune da ƙyar. Ta miƙe daga kan daddumar ta gyara masa filo a bayansa yadda zai ji daɗin jingina, sannan ta ja kujera daidai kansa ta zauna, shi kuma ya gaishe ta cikin harshen Yarbanci, ita kuma sai ta mayar masa cikin Fulatanci. Haka suke yi dama, idan sun yi mata tana ji amma ba ta mayarwa, don har gobe ne jefi jefi take yin yaren mijinta da 'ya'yanta. Ta fi riƙe nata da kyau, ba ta son yadda yaranta suka fi yin na babansu suke ƙin yin nata, ba kuma don ba su iya ba, sai dan sun fi girmama nasu. Nene ta koma kan kujerar daidai kansa ta zauna, ta dubi yadda ya sha ɗaurin bandeji waje-waje, hannu da ƙafa duk karaya. Ta yi kwafa cikin damuwa da takaici ta ce, "Yanzu hakan bai ishe ka ba ko? Ni na tabbatar yadda ka ɗauki hawa dokin nan da muhimmanci, ba na jin ko aikin ka kana mai da hankali a kansa haka. Balle kuma sallah da ibadar Allah, na tabbatar suna wuce ka alhalin kana bisa sabgar dawakai, waɗanda su kaɗai za su tseratar da ɗan adam ranar lahira, ba wasan tseren doki ba." Sai kuma Nene ta dakata kaɗan sannan ta sassauta murya ta koma yin magana, wannan karin cikin lallashi da lumana. Ganin yadda Prince ke wani irin yamutsa fuska akan zantukanta, baya so tana cewa baya ibada sai hawa dawakai. A ganinsa yana baiwa kowanne lokacinsa, yana ƙoƙari ƙwarai wajen kiyaye sallah a duk inda ya samu kansa. Idan aka yi la'akari da irin schedules ɗinsa, yana irin nasa ƙoƙarin matuƙa. Magana ta domin Allah Hamman su, ka mai da kanka kamar wani tsuntsu mai tashi sama akan fiffike, yau baka nan gobe baka can, duk dan hawa doki. Ni menene a cikin hawa doki ne? Ka ki tsugunawa a wuri ɗaya ka fuskanci rayuwa ta reality. Saboda Allah, yaushe rabonka da zuwa aikin hajji don sauke farali, balle kuma umara da take sunna? Mu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.